Tarihin Hamisu Breaker. Wane ne Hamisu Breaker? Hamisu ya kasance mawaƙin Hausa kuma jarumi wanda ya fice a faɗin Najeriya, musamman Arewa da ma nahiyar Afirka gaba ɗaya. Cikakken sunansa dai shi ne Hamisu Sa'idu Yusuf, amma an fi saninsa da Hamisu Breaker. Sannan ya samu sunan Breaker ne tun yana ɗan rawa, saboda irin ƙwarewarsa, hakan ya sa ake kiransa da Breaker. Haihuwa. Mawaƙin ya kasance haifaffen garin Kano ne, kuma an haife shi ne a shekarar 1992 a cikin Ɗorayi, ƙaramar hukumar Gwale. Karatunsa kuma mawaƙin wato Hamisu Breaker ya yi firamare da sakandare ne duk a Ɗorayi, amma har yanzu bai samu damar ci gaba da karatun nasa ba. Ɗaukakarsa. Breaker ya fara waƙa ne tun yana makarantar Islamiyya kuma ya yi waƙoƙi da dama kafin ya kai ga fara cire albums. Mawaƙin ya yi wasu fina-finai a Kannywood kamar su Zainul Abidin, sannan kuma yana hawa bidiyon waƙoƙinsa da kansa, duk da cewa yakan bai wa sauran jarumai kamar su KB International, Garzali Miko, Momee Gombe da sauransu su hau waƙoƙin nasa a wasu lokuta. Taurarinsa sun fara haskawa ne a 2016 tun da ya fitar da waƙarsa mai suna Shimfiɗar Fuska, sannan ya ƙara samun shahara da magoya baya tun bayan fitar waƙarsa ta Jarumar Mata da ya yi a shekarar 2020. Waƙarsa ta Jarumar Mata ta samu karɓuwa inda mutane sama da miliyan suka kalle ta. Waƙar ta kasance tana daga cikin jerin waƙoƙin da suka fi shahara a cikin waƙoƙin Hausa. Sannan wata waƙarsa da suka cire mai suna Daga Ke a shekarar 2024 tare da Umar M. Sharif da kuma Lilin Baba ya ƙara fito da mawaƙin, kasancewar an kwan biyu ba tare da jin motsinsa ba. Haɗaka. Sannan mawaƙin ya yi waƙa tare da mawaƙa da dama kamar su Isa Ayagi, Umar M. Sharif, Nura M. Inuwa, Namech, Faruk M. Inuwa, Lilin Baba, Abdulkatif da sauransu. Karramawa. Waƙar Jarumar Mata da ta ja hankali a arewacin Najeriya ta samu shiga fagen nazari a jami'a, inda mashahurin malamin nazarin adabin baka, Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau ya yi dogon bincike da kuma nazari kan yadda waƙar ta samu karɓuwa a wajen al'umma. Turntable Chart ta wallafa a cikin jerin waƙoƙinta wanda ta tantance waɗanda suka fi shahara a YouTube, inda ta Hamisu Breaker ta zo na shida a wancan lokacin, kuma Hamisu ya yi wa masoyansa alƙawarin fidda wata waƙar mai suna Jarumin Maza. Sannan a 1 February 2022, Chart Africa ta zayyana waƙarsa mai suna Ɗan Dako a matsayin bidiyon waƙa na bakwai da aka fi kallo a manhajar YouTube a Najeriya. Aure. Kawo yanzu mawaƙin bai da mata kuma babu sahihancin labarin wata budurwa da aka alaƙanta su da ita. Albums. Sannan mawaƙin ya yi albums da dama tsawon lokacin da ya ɗauka a matsayin mawaƙi kamar su Hasina, Dalilin So, So Ne, Saƙon Amarya, Sirrin Zuciya, Kalmar So, Ban Gaji Ba da dai sauransu. Waƙoƙin Hamisu Breaker. Sannan daga cikin album nasa akwai waƙoƙi da suka shahara sosai kamar su Jaruma 2020, Ban Gaji Ba 2021, Sai da Ke 2021, Hasina, Zumar Ƙauna, Ƙanwata 2021, So Ne, Yadda Kunne Ya Ji So 2022, Shimfiɗar Fuska, So Gaskiya Ne 2022, Ɗan Dako 2022, Da Gaske 2024, Mama 2024. Bidiyon waƙoƙi. Kuma ya fito a bidiyon waƙoƙi da dama tare da jarumai da dama kamar su Ɗan Dako 2022 wanda ya fito tare da Ado Gwanja, Tinkin Mai Gashi, Aisha Najamu wanda aka fi sani da Nafisa Izzar So da dai sauransu. So Gaskiya Ne 2022 wanda ya fito tare da jarumai mata da yawa kamar su Amal Umar, Maryam Booth, Nana Izzar So da dai sauransu. Daga Yarda wanda ya fito tare da Momee Gombe, Ƙarshen Ƙauna tare da Rakiya Musa Fozi da dai sauransu. Mabiya. Sannan yana daga cikin mawaƙa da suke da ɗumbunan mabiya a shafukan sada zumunta na zamani, inda yake da mabiya sama da miliyan 1 a shafinsa na Instagram.
Sannan ya kasance ɗaya daga cikin ambassadors na YBN, wato Yahaya Bello Network. Wannan dai shine cikakken tarihin mawaƙin, don haka ku taɓa mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ku yi like. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.